No campaign after election. Voice Wesley. Eh, mana.
Honorable, ya aiki, ya jama'a, ya ƙoƙari kuma? To lalle kam muna nan muna ta fama. Eh, yau ina ɗan ofis ɗina na gida hakan nan. Eh, ina ɗan ofis ɗina na gida, ina ɗan hutawa. Amma duk da haka gashi nan ka san aikin namu ba hutu. Gashi nan muna ta wani ɗan conference da wasu Turawa za su kawo mana wani ɗan harkar ci gaba a ƙasar mu. Eh, to ba damuwa. Eh, zan magana da kai in Allah ya yarda. Ba komai. To, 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 to. To ba komai. To sai ka ji ni, sai ka ji ni. Na gode. Madalla.
Allah ya taimaki Honorable.
PA, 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 PA. Ya ake ciki ne? Ka san kai fa baka gajiya da wayannan takardu. Wannan takardun fa?
Duk takardun nan jadawalin bashin da ake bin mu ne wanda muka karɓa kafin mu ci zaɓe.
PA, duk su ne nan haka?
Su ne.
Bashi.
Eh, kaga wannan kamar na Kasanki Motors. Su ne wanda muka karɓi na miliyan 100, motoci na miliyan 100 a wancan lokacin yaƙin neman zaɓe.
To kai, ai duk abubuwan da ke shigowa ba wani kuɗin kirki ba ne, PA. Kai ma baka ganin albashin naka guda nawa ne? Idan kuɗin nan ya shigo, 'yan mazaɓanka kaɗai ma ka tura musu ba za ka tsira da ko sisi ba. Ga wani kuma miliyan 70 nan ma.
Kwarai kuwa.
Yanzu su cikon su miliyan 80? Kai.
To duka dai sauran ƙananan ƙananan basussuka ne, miliyan 20, 30 da dai sauransu, Honorable.
Yanzu kuɗin nan ya shigo, ko miliyan 100 ne ta shigo ma, ka ce ma da 50 kaddara. Ka ɗauki 70 ka ba da nan, ga wani miliyan 70 nake gani ne ko 80 ne, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Nan kaga ai kuɗin nan yayi yawa. Nan wani miliyan 20 ne.
Amma nan, Honorable, nan ai mun biya ne.
Eh, ai an biya ne.
Wanda aka biya aka yi.
Shi aka biya kafin To, ai Wai akwai saura ba 80?
Ai an ɗan rage ai. A cikin 100 an ba da 20. To ai haka.
To wallahi ni PA, ni wannan anya a dai editing wannan takardun, ka koma ka samu mutanen nan a zauna a sake tattaunawa, a gano wani abu da za su iya mana. Ka san harkokin zaɓen nan da aka shiga ba wani abubuwa aka samu ba.
Kwarai kuwa.
PA, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma dai ina tunanin gara ka koma a samu a tattauna.
Akwai manajan Kasanki Motors ɗin ma ya zo.
To, ya zo?
Wai ya zo. Shi ne ya ce to bari zai zo akan cikon na, to amma na san duka dai.
Kai da ka san ba kuɗi da ai ka sallame shi.
To ai gwanda ya zo ɗin, amma sai a ɗan marar haka kawai. Ya abin nan.
Ai ba komai, ba komai. Ai mu sha hannu kawai, PA.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya taimaki Honorable.
Godiya nake. Ana magana ashe kana kusa.
Ina kusa.
Manaja, manaja. Manaja, manaja.
Allah ya taimaki Honorable.
Kasanki Motors.
Allah ya taimaki Assalamu alaikum.
Kasanki Motors. Kai, ai motocinsu akwai shillo.
Ya, gaskiya.
Akwai shillo. Ai duk mazaɓun nan wajen 40 fa na ƙananan hukumominmu guda huɗu sai da muka zagaye su da su. Gaskiya muna godiya.
Za mu ba ku abin da kuke buƙata.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda.
Ai mun gode. Ai yanzu wannan ma ɗaya daga cikin motocinsu ne. Eh, wanda nake ɗan hawa ne. Kuma ciki ma aka cire mu hajiya nata.
Kwarai kuwa, hajiya ma, ƙwarai
Eh, kai, sannu manaja. Lafiya lau. To alhamdulillah.
To masha Allah. Na ta kiran waya ne na ji shiru, na ce to bari in biyo sawu.
To nan ko ba wani kira da ya shigo. Amma dai a nan ne.
Ɗayan nan ce. Wannan ce ai aka yi ta.
Eh, ban cika amfani da wannan ba wajen kira. Kaga nan ɗin nan, a nan ake barin wayar. Saboda duk sanda nake gida haka, ɗan ofis na na gida, mukan ɗan yi meeting da sauran abokan aiki da sauransu. Yanzu ma da PA ya shigo ya riske ni muna meeting da wasu Turawa. Za su ɗan kawo mana aiki.
Wannan number shi yasa ban kira ba.
Eh, to kuma haka ne, PA zai baka ainihin shi wannan layin. Wannan bayan zaɓe ne.
Kwarai kuwa.
Eh, da aka ci sai muka ɗan, saboda ka san yawan bugo waya. To gida nake barinta saboda can hayaniya, in aka dawo sai a ɗan kira abubuwan da za a iya kira. Eh, manaja, ya ake ciki? Gaskiya ne.
Yawwa, na ce batun canjin da ya rage na motocin nan kafin zaɓe.
To. Haka, haka, haka.
Wallahi, to amma alƙawarin za a
PA ya
Kwarai kuwa.
tura mun bayan an ci, to na ji shiru, na ce to bari in taso in zo da kaina.
Haka ne. Hakuri za ka yi, manaja. Yanzu ka ga yanzu nan ma ka ga bugowa ake yanzu, magana da nake maka nan. Ka ga ai bugowa ake ko?
To ka gani ba lalle in gani ba. Yanzu kuma ka ga ina meeting, ba zan iya ɗaukar wayan ba ma zan attending ɗinka. Abin da ke ciki manaja, ka san harkar siyasa. Mu ma ba mu yi lissafin cewa za mu zo mu tadda abin da muka tadda ba, ko ba haka ba? Mun ɗauka in muka zo za mu ga abubuwa ne yadda ya kamata. To ko da muka shigo sai muka ga abubuwan ashe sadda-sadda ne, ba yadda ake tunani ba. Da haka kuma za ku ɗan samu abin da dai ya sawwaƙa. Eh, haƙuri za a yi manaja, saboda yanayi, ko ba haka ba? Eh, ko ba haka ba, PA?
Gaskiya ne, Honorable.
Zan yi waya da shi shugaban kamfanin, shi Abdullahi Muhammad. Eh, shi shugaban Kasanki ɗin, mu ji za ma mu ƙara siyan wasu motocin.
Kuma ma wani abun burgewa, ai motocin ma duka al'umma aka hidimta.
Su aka hidimtawa.
Duk ka rarraba motocin.
Kwarai kuwa. Duk ba rarraba ma 'yan mazaɓu aka yi ba?
Kyautar da su.
Su exco exco aka babba da su chairman party. Duk an babba su wa'annan motoci. Kar ka damu, zaɓe mai zuwa za ku yi mana oda na fiye da miliyan 100, miliyan 200 ma haka fiye. Ko ba haka ba? Ba ma kujera ma muka siya, balle ma mun shiga kujera. Eh, kar ka damu. Eh, kar ka damu. Ka je kawai, manaja zai neme ka.
Ban sani ba ko da mu samu ko miliyan 50 ciki, saboda akwai motocinmu da custom suka kama.
Miliyan 50?
So muna ƙoƙarin mu clearing kuma ba mu da enough kuɗi a ƙasa.
To ai maganar custom ne, ai ko Honorable Jibiya aka masa magana, shine shugaban kwamitin kula da harkokin custom, zai sa mana baki. Ka sa abin namu haɗaka ne.
Na ji jiya ma kuna waya da shi.
Eh, ƙwarai muna waya, wasu motoci na ne da na sa a kawo mun. Ka san hajiya wai ita wancan mota tana sa a ɗan canza mata. Eh, kar ka ce ba mu siya wurin ku ba. Ka san ka zo wuri sai ka ga idonka ya ɗan ƙara buɗewa. Eh, to abin da ke ciki dai za a samu wani abu dai. Amma maganar miliyan 50 manaja ba nan kusa ba. A dai ƙara mana afuwa. Zan kira shi mai gidan naku Abdullahi Muhammad Kasanki. Mu ga ya za a yi. Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Eh, za mu san da za a yi a masa magana. Kuma za a ɗan tura wani abu. Ai yana da account ɗin ku. Inda mu da za mu sai motoci nan gaba kusan 100 ma.
Kwarai kuwa.
Na miliyan 200.
Waɗanda suka hidimtawa tafiyar nan.
Za a yi musu.
Za a siya musu mota.
Duk matasan nan su leader su wane ne duk za a ɗan rarraba musu. Don haka kar ka damu. Yanzu dai ka je PA za ku yi magana da shi kuma zai baka shi wannan layin nawa. Ko ba haka ba? Eh, sabon lamba ne. Eh, sabon layi ne, ba kowa yake samu na akai ba. Eh, kuma ma in ban da lamban ka baka samu na. Eh, tsarin mu kenan buwaye. Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ka san komai da tsari yafi. Eh, kaga da ba tsari ma ba za ka same ni a office ba kuma a gida. Eh, office ɗin gida ne wannan saboda sauraron baƙi irin ku. Eh, ba komai. PA za a san da za a yi, za ku ga sako wajen PA. Ba komai, ba komai. Yawwa.
To mu za mu koma.
To shi ke. To a gaida shi Abdullahi Muhammad ɗin. Eh, a je ko ruwa a ɗan bashi da Allah.
Okay, to shi
Eh, ba damuwa. Kasanki Motors ai kun taimake mu. A'a, ka ji fa. Daga cin zaɓe, daga cin zaɓe an fara bibiyan bashi. In miliyan 100 ya shigo sai ka ji wani miliyan 70 zai fita. Yanzu to duka duka abin da ya shigo min wannan watan bai wuce miliyan 150 ba. Yanzu nan gashi wani miliyan 70 ne, nan gashi wajen miliyan ko 80 ne. To in aka haɗa ma ai kuɗin ma ya tafi kenan. Kai, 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 ba zai fa yiwu ba fa. Babu kamfen bayan zaɓe.
No campaign after election. Voice Wesley. Eh mana.